Bayin Allah ne zaɓaɓɓu in ji Alƙur'ani.
Sahabbai.
Su wane ne mafiya alkhairin kowane ƙarni?
Sahabbai.
A batun imani sun nisa yau ba mai kamo sahabbai.
Ya kauce hanya ya taɓe din mai suka ga sahabbai.
Masu kallon shirye-shiryen gidan talabijin na Hausa Bakwai TV, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku cikin wannan shiri na Zauren Malama. Shirin Zauren Malama shiri ne wanda hukumar gidan talabijin ta Hausa Bakwai TV da ke Jamhuriyar Kamaru, wadda ke yada shirye-shiryenta a dukkanin Afirka, kusan ƙasa 54 da ke kallon mu a halin yanzu, da ma makwabtan ƙasashen Afirka irin su Saudi Arabia da kuma Amerika da sauransu. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu kawo muku wani babban shehi, babban malami, musamman a nan cikin birnin Kanon Dabo ta Dabo Tumbin Giwa a lahiyar Najeriya, wanda ake yi wa lakabi da ya sayyadi Malam Sheikh Abdulkadir Bazillahi, wanda kuma yake a nan unguwar Caranci a Ɗoroyi, birnin Kanon Dabo a tarayyar Najeriya. Akaramukallah, barka da shigowa cikin wannan shiri.
Barkan mu dai.
To, masha Allah. To, a taƙaice masu kallon mu za su so su ji ɗan takaitaccen tarihin ka kamin mu shiga cikin wannan shiri.
A'udhu billahi samiul alim min ash-shaytanir rajim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa tabi'ina wa tabi'ihim wa man walahum bi ihsani ila yawmiddin. Innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa. Saboda ƙarancin lokaci, assalamu alaikum ya ahbabu Muhammadin Rasulullahi wa ikwanun nabi Mustafa.
sallallahu alaihi wasallam
Assalamu alaikum jam'u Rasulullahi la yatashaqasu. Ina sallama a gare ku dukkanin musulman duniya gabaki ɗaya, da ma na Afirka da kuma ƙasa ta Najeriya da kuma jiha ta jihar Kano. So ni tun da na taso ga rayuwata da na fara sanda na san hannuna na hagu, na san na dama, ba ni da wani abu sai la ilaha illallah
Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Har ake min laƙabi, ake kira na da Zakiru.
Masha Allah.
Ya kasance in zan tafi makaranta sai na yi tsaya na yi zikiri, ina tafiya ina hailala.
Allahu akbar.
Idan na dawo daga makaranta, maimakon ajiyin na ta wani shiru, sai a ji ana zikiri, ina cewa la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Allahu akbar.
Wannan kuma na samu ne a darajar nasabata da na samu ilimi a ƙarƙashin mahaifiyata, wacce ta tsotsa ilimi daga gurin mahaifinta Shehun Halka Malam Bashiru Kabara, shugaban halakatin zikiri na Ƙadiriya na Afirka gabaki ɗaya, wanda duk yake cikin ɗariƙar Ƙadiriya a ƙarƙashinsa yake.
Allahu akbar. Allahu akbar. Masha Allah. Masha Allah.
To, wannan al'amari na same shi ne kamar gado ne.
Na'am.
Wato da daddare zan yi karatu da ita kullum ta Allah. In yi karatu da ita tun ina ɗan shekara 9. Zan koma, akwai ɗakina a ƙasa.
Na'am.
Zan zauna, zan ɗauki carbi.
Na'am.
Zan ta la ilaha illallahu har zuwa lokacin asalatu.
Na'am.
In an yi sallah, mun je ina zuwa masallacin Juma'a mai sallah.
Na'am.
Muna dawowa zan kwanta, bai fi in kwanta 'yan mintuna ba, awa, awanni ba, awa 2 haka, sai a zo a ce kuma in taso in zo in tafi makaranta. In fito in tafi makarantar nan, in tafi da littattafai na, in je nan, in je nan, in je can.
Masha Allah.
A takaicen takaicewa, a cikin duk wani ƙasashe a garin nan da kuma garuruwa, haka kurum daga inda na shekara 15 na tafi, ba ni da wani abu sai dai in je in yaɗa ƙaunar sa ne sai na Rasulullahi.
Na'am. Na'am.
Ya zama ba ni da wani abu sai dai in je in bayyana ya ake son manzon Allah. Ya zama ban da wani abu sai dai in je in bayyana ya ake son ahalin gidan manzon Allah.
Allahu akbar.
Wanda a yau alhamdulillahi na kwashe kimanin shekara 35 ina wannan gwagwarmaya ta wato a gano san Annabi Muhammadu shine mafita.
Sallam.
San Annabi Muhammadu shine jirgin da in ka shiga ka tsira, ba za ka faɗa ba.
Allahu akbar.
Kuma ku sani wannan duniya yanta gaba ɗayanta ta zama jirgi ne kamar na Annabi Nuhu.
Na'am.
Jirgin nan ko shine jirgin tafiya shine Muhammadu Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk wanda ba a bashi ginshiƙin soyayyar Annabi Muhammadu ba ya taɓe.
Allahu akbar.
Domin kada mu manta, Ubangiji yana gaya mana a cikin Alƙur'ani.
Na'am.
Yana cewa bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda yake gaya mana cewa, yake cewa kamar yadda manzo Allah yake gaya mana a hadisinsa mai tsarki.
Na'am.
Yake cewa uddubu auladakum.
Allahu akbar.
Uddubu fa, sai da Ubangiji, sai da hadisin nan ya fara cewa uddubu auladakum. Kun ga hadisi ne kusan kudisi ma kenan. Uddubu auladakum, don umartar ku ake yi da abin da ya zama wajibi, an wajabta muku shi.
Allahu.
Kamar yadda aka wajabta maka ci, aka wajabta maka sha, sai aka ce uddubu auladakum.
Allahu akbar.
Ya zama wajibi ku ladabtar da 'ya'yayanku ala hubbi nabiyikum, aka ce a bisa san annabinku Sai aka ce wa hubbi ahli baitihi, sai aka ce da san 'ya'yan gidansa, wa tilawatul qur'an, aka ce da karatun alqur'ani.
Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
To kenan ashe ba za mu san meye qur'ani ba sai mun riƙe san manzon Allah.
Sallallahu alaihi
Ya ake a gane soyayyar Muhammadu Rasulullahi?
Sallallahu alaihi wasallam.
Sansa shine malamai suna cewa man ahabba shay'an asarahu wa asara muwafaqatahu. Duk abin da kake so shine ma'anan kasarata zikirhi wa tashawuqihi. Zaka dinga faɗarsa, zaka dinga nanata shi, zaka dinga kwaikwayo da shi, zaka dinga jin duk damuwarka shine. Idan ka ji zaƙi a bakin ka shi ka tuna, in ka ji daɗi a bakin ka shi ka tuna, in kana cikin wahala shi ka tuna, in kana cikin daɗi shi ka tuna, in kana sama shi ka tuna, in kana ƙasa shi ka tuna, in ka kwanta manzon Allah, in ka tashi manzon Allah, in kana tafiya manzon Allah, cinikayyarka manzon Allah, da ƴaƴayenka manzon Allah, matayenka manzon Allah, hannayenka manzon Allah, dukkanin gabanka, idanuwanka, hancinka, ko ina gasuwanka ka bawa Annabi Muhammadu. Shine ka so shi, duk abin da manzon Allah ya ce ka yi, kai kwaikwayo. Mun san ba za mu iya ba, domin me? Akwai sanda aka ce da manzon Allah fastaqim kama umirta, manzon Allah sallallahu alaihi take furfura ta fito masa, saboda aka ce ka tsaya inda muka umarce ka. Kamar yadda wannan aya Allah ya saukar da ita a cikin Alqur'ani mai girma, ya ayyuhal ladzina amanu taqillaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Allah Ubangiji ya saukar da wannan aya, sahabbai suka yi tukum, suka yi dam, suka yi shiru. Sai dai aka ga wannan aya bayan ta sauka sun tafi, sai suka yi shawara, suka ce mu je mu ce da manzon Allah ba za mu iya ba.
Allahu akbar.
Sai suka koma suka je suka ce da manzon Allah ba fa za su iya ba. Manzon Allah ya ce musu to shikenan. Sai ya shiru. Zuwa can wani lokaci sai ga gora fa'u tana musul wahayi kenan, wahayi ya zo. Wahayi yana sauka sai ga aya ta zo, ya ayyuhal ladzina amanu taqillaha mustada'atun.
Allahu akbar.
Ya ku waɗanda kuka yi imani, ku bi Allah da manzon Allah daidai bakin gwargwadon inda za ku iya. Kun ga ana nuna mana ba za mu iya bin Allah ba sai dai Allah, manzon Allah shine zai iya.
Ikon Allah.
Sai dai mu mu kwaikwaita bin manzon Allah. Bin Allah sai dai a manzon Allah.
Allahu akbar.
Iya gano Allah sai manzon Allah. Sanin sirrin Allah sai dai manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sanin salo na Ubangiji sai dai manzon Allah.
Na'am.
Duk tafiyar da ba za ka gano annabi ne tsaninka a tafiyar ba, to wannan tafiyar ba tafiya ba ce.
Allahu
Mu dai a wannan namu mazhabin shine mazhabin da muke kansa. Mu musamman mu mutanen Afirka, manzon Allah ya yi mana wani anini da bai wata duniya anininta ba. Babban aninin da imana shine yake cewa la yazalu ahal garabi hatta taqumu sa'atu.
Allahu akbar.
Mutanen yamma ba za su taɓa wato lalacewa ba, kuma ba za su taɓa ɓalɓalcewa ba har a yi al'iyama.
Allahu akbar.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa mana cewa waɗannan su ne ahal garabi, mutanen yamma, mu ne mutanen Afirka, baƙaƙen fata kenan.
Na'am.
To shi yasa har gobe za ku ƙasar baƙar fata ta fi kowace ƙasa zagewa akan san Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ta fi kowace ƙasa. Yanzu nan ko Kano, wallahi abinda ake hidima ga manzon Allah a Saudiya ma wallahi kwaikwayo suke yi.
Allahu akbar.
Wani abin ma karɓa suke yi saboda wannan aninin da manzon Allah ya kira mu da shi. Kuma karin manta, mu kaɗai ne wanda manzon Allah ya ce wa baƙaina Nahanu ihwanun nabiyil Mustafa.
Na'am.
Mu ne wanda manzo Allah ya kira mu da ƴan uwansa. Wanda a lokacin da yake faɗar wannan a gaban sahabbai yake cewa akwai ƴan uwana da za su zo a bayana. Sahabbai suka ce ya Rasulullahi ba mu ne, ice ba ku ba ne ba. Ice ga sifofinsa nan. Ice bismillahir rahmanir rahim.
Na'am.
Hadisna qadi shahidu, hadisna uzuriyu, hadisna radiyu, hadisna julidiyu, hadisna bin safwana an muslimin an abi dharr anna rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama min ashadd ummati li hubban nasun yakununa ahadi yuwaddu ahaduhum law ra'anihi bi ahlihi wa malihi. Hadisin yana tsaho a cikin Muslim ya kawo, Ibn Abi Zarrin ya faɗaɗa wannan hadisi.
Ikon.
To wannan hadisi yana cewa manzala yana gaya mana cewa haƙiƙa akwai wata al'umma da za ta zo a bayan bayana, ba ta da wani abu illa ta bar 'ya'yanta ta zo ta ga inda nake, ba ta da wani fata illa ta sai da abin da ta mallaka, ko gona ko gida ko dukiya, don su zo su yi min gani ɗaya.
Allahu akbar.
Wayannan bayin Allah su ne waɗanda suke da tsananin ƙaunata. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce su ne za su zo a bayan bayan bayana. To su waye? Sai mu ɗauko irin sun tun daga shan kan Shehu Abdulkadir Jilani, Shehu Ahmad Badawi, Shehu Ahmad Rufa'i, Shehu Ahmad Dabbasu, Imam Nasuwi, ga sunan manya-manyan malamai da ba zan iya kawo su ba saboda yanayi na lokaci. Mu zuwa har mu taho kan Shehu Usman Dan Fodiyo, mu taho kan irin Shehu Ibrahim Inyas, irin su Maulana Shehu Hanka Malam Bashiru, irin su Sheikh Maulana Sheikh Muhammad Nasir Kabara, da kuma dukkanin ahali waɗanda suke kwaikwayo ga wannan tafiya ta irin wannan tafiya ta gwadabi mai girma. To al'umma, haƙiƙa har ga Allah, ni abin da zan ce, ni a tafiya ta da nake yi, na tsaya ne na nemi yardar Allah, na tsaya na nemi soyayyar Muhammadu Rasulullahi. Shi yasa nake ji nake ganin cewa haƙiƙa al'ummar musulmi zan muku gyara, haƙiƙa al'ummar duniya zan muku gyara. Mun yadda cewa bature zai iya baka Panadol ka sha ka warke, baka yadda za ka yi salatin annabi ka warke ba?
Allahu akbar.
Bayan cewar manzon Allah an aiko shi ne wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, su ko wa'ancan Allah ya ce kan mu riƙe su masoya, mu riƙe su maƙiya, ka riƙe su, su kuma da su zaka waraka. To wallahi billahi alazim, shi yasa Allah ya ce ana zanna inna abdi bi wa ana ma ahu isa da ani. Idan kana zaton cewar a can zaka samu rabautar, mun bakka da paracetamol ɗin, mun bakku da ciwon sigan da kuke fama da shi na zamani, ku je su yi muku magani. Mun bakku da wannan cututtukan na zamani, ku je su yi muku magani. A zamanin na Aisha an yi cututtuka kala kala, ta faɗi ayoyi, ta faɗi gurabe, ta faɗi abubuwa. Zamanin manzon Allah, manzon Allah ya faɗi abubuwan da za a karanta a warke. Zamanin sahabbai an yi wannan. Nana Aisha ta yi sukuwa, ta yi bajiya akan abubuwa da yawa waɗanda ba zan iya kawo su a wannan lokaci ba, wanda duk wanda ya kauce wannan abin to ya kauce wa Alƙur'ani. Duk wanda ya ce akwai wata cuta ko wata bala'i ko wata masifa ko wani akwai wani abu da ba zai ji addu'a ba, ka fita daga musulunci. Saboda ita addu'a, inji sayyidina Rasulullahi, ita takobin mumini ce. Babu wani abu da yake yanke take Allah ya kalle ka da shi yanzu, har Allah ya ce ina ma son ka in ka zama mai wayan nan. Anna Allah yuhibbul mulhiqu. Allah ya ce ina son masu yawan naci da addu'a. To har ala kulli halin, idan kana tafiya ka zama mai addu'a. Ita addu'an nan fa ba wani abu ne, addu'a shine ka tsaya ka so Allah da Annabi Muhammadu, ka tsaya ka yi irin aikin da Allah da manzon Allah suka yi. To al'ummar jihar Kano da kuma Najeriya da kuma duniya gabaki ɗaya, abinda nake kiran mu zuwa ga shine ya kamata mu sa san mu a lukafa, ya kamata mu san cewa annabi ya faku, ya kamata mu san cewa mun shigo wani zamani da yake nema mun hau kan santsi, muna kan siraɗi, mun ba wa wa'insu tasiri, mun saki Allah. Wallahi wannan ba ƙaramin kuskure ba ne. Shi yasa ni har ga Allah har ga annabi babu wani makaluki da zai zo min da wata muradi, ko zai zo min da wata buƙata, ko zai zo min da wata masoyayya da yake wa manzon Allah da ba zan ƙara maka ƙaimi ba. Ni duk abin da ka zo da shi kake ganin Allah ba zai yi shi ba, duk Abin da kake ganin Allah ba shine zai yi ba, wai sai bature ne zai yi shi, kada Allah ya sa da ni da kai ko a ranar lahira. Ni ba na yadda cewar bature shine yake yi, Allah ne yake yi, domin na yadda Allah shi yake komai. Ni zan iya ba da shaida akan waɗansu bayin Allah. Akwai wanda ije ya kakkarye, ya ɗarye kakkarye, aka zo za a ɗora shi, ce ba mai ɗora shi sai manzon Allah. Yace ba mai ɗora shi sai manzon Allah. Za a yi mai gyara, yace ba mai gyara shi sai manzon Allah. Wallahi, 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 bawan Allah nan sai da ya taso ya zama ya riƙe salatin manzon Allah da salatin da jiki da yau Allah da kiran Allah da salatin manzon Allah. Amma a yau a duniya, duk duniya sai ta san shi, ba wani ba ne Shehu Ali Harazimi Hausawa. Misali nake baku. Wallahi akwai wanda ba shi da komai, ba shi da wani aiki, bai da komai. Aka zo gure, zo gurin sahabban manzon Allah, yana da wani ciwo da ake kiransa sabara, ake kiransa, ake ce masa jeji. Ya same shi, yana fito a masa a kafarsa. Aka yi je gun sahabbai, ce duk wani magani na yi, na yi, duk wani magani na yi ba ban samu waraka ba, duk abin da ake na yi shi ban samu waraka ba. Sai aka ce fa nada ahabbun nasu ilaika, ya ce kira wanda ka ji ka fi so a zuciyarka. Ya ce fasaha ya Muhammada fantasharat. Take Allah ya ɗauke masa wannan ciwo. Wallahi iya yaƙinin ka da manzon illa iya gwargwadon da Allah zai nuna maka ƙarancin ka da Annabi Muhammadu, iya gwargwadon yadda kake ganin manzon Allah, iya yadda Allah zai nuna wa manzon Allah ya kasaita a wajensa. To al'ummar jihar duniya, a nan nake cewa zan yi muku sallama irin ta addinin musulunci. Wannan gidan TV ne masa fatan alhairi, wannan gida mai albarka, saboda shugaba jagaba Annabi Muhammadu, ko kurɓa mara tamka, shamaki a babba fada Allah, taskira asiran zatin Allah, ma'ajin amana allo magaga sirrin kudurar Allah, na Abubakar maje Isra'in Allah, na Mustapha dan Adananu, Muhammadin da yake ta sha makai izar ta makarai, yake ta babban halara, ya tadda babban sarki Allahu, ya yi masa ganin kasaita, kuma gaida Muhammadin Rasulullahi. A dan halak, da mai kyan hali, da mai kyau, wane dala, wane dalan dalami ne jakko ga azurfa mai kala. Gemun Muhammadu ya fi iska, ya fi jawaska ƙaho, ƙyalƙyalin fuskarsa ya fi matsokaci. Allah kai ne mai yadda ka so ga wanda ka so a lokacin da ka so, kai yadda ka so, irin yadda ka so, kai yadda ka so ga wanda ka so lokacin da ka so. Buwayi ba da wuyayar ba da buwayar kowa ba, wanda da gagara jijitar shajira sha'ajira ka mashajiya jitau mai gadon al'arshi, baka da samaniya a saman ka, baka da ƙasa a ƙasan ka, baka da jiha da za ta riƙa ka, baka ga nan baka ga can, ballantana a ce ga ka. Kai ne mai wuyar faɗa a kwatance, mai daɗin faɗa a zance. In ka ce iwa mai cewa a'a, da kai muka dogara, kuma kai ne tsanin mu. Mun riƙe Annabi Muhammad, ya dafa mu, ya riƙo mu, mun jinke da manzon Allah, shine igiyar mai kawo mu gare ka. Ka karɓe mu irin karɓa da ta hannunsa. Duk karɓar da zaka yi mana in ba ta hannun Annabi ba ce da masoya manzon Allah, ya Ubangiji, muna so ka canja mana ita, ka dawo da ta hannun Annabi Muhammad da masoya manzon Allah. Al'ummar duniya, ina mai tabbatar muku da cewa ina tare da wannan gidan TV, kuma ina tare da ku da cewar kowa ya sanna akan taimakawa al'umma wajen harkokin abin da ya shafi matsalar su ta rayuwarsu, da matsalar da abin da ya shafi cinikayyarsu, da abin da ya shafe su na lafiyarsu, da abin da ya shafe su na auratayyarsu, da abin da ya shafe su na neman kuɗinsu, da abin da ya shafe su na gyaran ibadarsu, da abin da ya shafe su na gyaran su zuwa ga Allah, da abin da ya shafe su na zaman su da iyayensu don zama da koma ga Allah lami lafiya. To wannan kun duba, wannan ne shine ɗabi'ata, shine aikina wanda nake zuwa. Ba wani mahaluki gidan nan a kullum ina samun ɗan adam sama da mutum 200. Ba a taɓa samun wani mahaluki ya zo da wata matsala Allah bai yi ta ba. Saboda me? Na yi yaƙinin, wallahi azimi, idan baka yaƙinin in ka zo gidan manzon Allah, Allah zai maka buƙata a wannan gidan ba, kada ka zo gidan. Kuma wallahi ba za ka same ta ba duk inda za ka, wallahi in dai ka wuce gidan manzon Allah, duk inda ba gida ne manzon Allah yake ba, kan gode shi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To mun gode ƙwarai da gaske Alshek Malam Abdulkadir, wanda yake a nan cikin garin Kano a unguwar Taranci a Ɗoroyi, birnin Kanon Dabo a tarayyar Najeriya. Wannan tawili da kuma nasabi irin na malamai na zaure, wanda kuma shine malam wanda ya bamu wannan gudunmuwa a cikin wannan shiri na zauren malama. To a ƙarshe malam, afuwan, mun so ka ƙara yin kira ga al'umma, musamman yadda duniya ta ruɗe, mutane suka shiga halin ha'ulahi, domin sanin Ya kamata da sanin hanya madaidaiciya, wadda kuma ya yi nasabi da maganganun da ka yi na barin addinin Allah da kuma barin a harkoki ko sharuɗa na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu so ka ƙara jan hankali ga al'ummar Annabi.
Al'ummar musulmi, har ga Allah kan shugabanninmu zan magana.
Na'am.
Shugabanninmu, da ka je ka yi digiri sai a ɗauko a baka riƙon ƙasa. Da ka je ka yi digiri sai a ɗauko ka a baka lieutenant. Baka san mu shatabihi ba, baka san mu ɗalaƙi ba, baka san mun ƙayyidi ba, baka yi sarfu ba, baka yi naƙad ba, baka yi nusus ba, baka yi balaga ba, baka yi arabiya ba, baka yi Buhari ba, baka yi Muslim ba, baka yi Daraqutni ba, baka yi Muhalla bil Asar ba, baka yi Ashrafin Rauda ba, baka yi Shahabuddin Ramli ba, baka yi Alhashiya al Sagir ba, baka yi Ibn Qudama ba, baka yi Jardani ba, baka yi Mulai Bari ba, baka yi Fathul Bari ba, baka yi Fathul Qadir ba, baka yi Qaulul Ma'ruf fi Radd alaman kiran ma'ruf ba, baka yi Sahawi ba, baka yi Habaruddin al-Hamawi ba, baka yi Alhashiya al Sagir ba. A ɗauko ka a ce za a baka hukunci bayan Allah yana ce ma fa lan ya hukum bi ma anzalla fa ulaika humul kafiruna. Yanzu dan Allah, hukuncin da ake yi da hukuncin da Allah ya saukar ake hukunci?
Allahu akbar.
Shugabanni, gyara yana gindin ku wallahi. Shi yasa ni a duniya ba tsoron wani sai Allah. Wallahi ku za ku fara gyarawa, ku koma makaranta, ku karatun addini, ku karanci Qur'ani, ku san me yake nufi. Kuma za ku koma ga Allah, kuma Allah zai kama ku. Kuma wallahi hisabi ba ƙarya ba ne, Allah zai mana hisabi tsakanin mu da ku. Wannan yunwar da wannan fatarar da wannan talaucin da ake ciki da balbalcewa, Annabi ya ce innal qalbi yastaqu kama yastaqul hadidu, zuciya tana yin tsatsa kamar yadda bakin ƙarfe yake yin tsatsa. Fa inna biladu bi zikrillahi, babu abin da yake wanke zuciya sai zikirin Allah, babu abin da yake wanke zuciya sai karatun Alqur'ani. Duk cutar da ta dame ka, ka ɗauko suratul Daha ma. Bari in baku wani sirri. Wallahi in ka ɗauko suratul Daha ka karanta ta sau 41, ka nemi karfashin kifi ka daka shi, ka tofa ka sha, wallahi kowace irin cuta ce ko ta zamani ce ta tafi. Wannan na baku wannan sirri saboda albarkacin Annabi Muhammadu. To wannan taɓalɓalcewar zamanin Annabi aka saki sahabban manzon Allah, aka saki tabi'ai, aka saki tabi'ut tabi'una, aka saki salafu, aka saki a'immatu, aka saki tankon gwadabe na auliya'ullahi. Aka zo in banda sara suka kawai yanzu da ta'addanci ba abin da ake yi. Gabaki ɗaya ba za a zo a san menene fari ba, ba a san menene baki ba. Domin an ce fa mallan ya kun bima anzalallahu fa ulaika humul kafiruna, duk wanda ba zai hukunci da abin da Allah ya saukar ba kafiri ne shi. Ku yanzu shugabanninmu ba kwa tsoron wannan aya? Shin wannan aya a gobe kiyama da ma za ku kalli aya da ita? To na ce wallahi azimu, duk abin da yake faruwa a doron ni ƙasata ta Najeriya, ina kira ga gwamnatin Najeriya, ina ƙara kira a gare ta, ita bani dama in ba da in fitar da irin sirrikan da Allah ya hore a wannan ƙirjin. Ina mai gaya gwamnatin Najeriya, kuma ina mai tabbatar mata da cewa idan ta yarda da Allah, Allah ne, ta yarda da Alƙur'ani, zai iya wannan aikin. Ta ban dama ta wata 3 in ba da abin da ya kamata, in gaya musu abin da ya cancanta a yi. Idan har wannan ƙasa ba ta dawo ta zauna lafiya, ta'addanci, kashe-kashe da wannan da soke-soke, sara suka, fyaɗe, waɗannan abubuwa abin da suke gaga sunan zina da shauransu, idan ba a ga sun karanta ba, na sa a yi min hukunci duk irin wanda ya dace da ni. Ni Abdulkadir Bazallahi, Baharul Ilmi, Sultanul Wa'azi wal Wa'izina na Afirka gabaki ɗaya. To kuma al'ummar jihar duniya da Afirka gabaki ɗaya, a shirye nake daga kowace ƙasa da take da sha'awar ta ga ci gaba a ƙasarta. Ina shirye da ta gayyace ni da ƙungiyata mai suna Ahali Suffat wal Jama'a don na zo na ba ta gudunmawa a ƙasarta a kan harkar tsaro da abin da ya taɓarɓare da lalacewa arziki da kuma duk abin da ya shige musu duhu. Daidai nake da kowace ƙasa ta gayyace ni, zan zo in ba ta gudunmawa, in taka mata rawar gani albarkacin Sayyidina Rasulullahi. Assalamu alaikum.
Mun gode Alsayyadi Malam Abdulkadir Bazallahi, wanda kuma shine ke ba mu gudunmuwa a cikin wannan shiri na Zauren Malama. To masu kallon mu duka-duka a nan zamu jalan zamun wannan shiri. Ana gwada mana lokaci yayi halin nasa, ga kuma malam ya koro bayani, sai kuma mu ce sai wani lokacin za mu kawo muku malam da wannan bayani.
Ko kuma mu kawo muku wani sabon shirin. A madadin shi kan shi babban bakonmu da ya ziyarce mu a cikin wannan shiri, muna mai godiya. Malam, muna godiya a cikin wannan shiri. A madadin sashen shirye-shirye na gidan talabijin na Hausa Bakwai TV da ke Jamhuriyar Kamaru, wadda ke yada shirye-shiryenta a dukkanin Afirka da ma makwabtanmu na Afirka, ni Misbahu Abubakar nake cewa mu huta lafiya.
Allah ne zaɓaɓɓu in ji Alƙur'ani.
Sahabbai.
Su wane ne mafiya alkhairin kowane ƙarni?
Sahabbai.
A batun imani sun nisa, yau ba mai kamo sahabbai.
Ya kauce hanya ya taɓe ɗin mai suka ga sahabbai.